بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
الله أكبر.
وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله، كونوا أنصار الله كما
Saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Ga duk wanda ya sani kuma yake bibiya, ya san cewa a ba ni daga cikin masu gabatar da karatu a cikin wannan masallaci. Yanayi da kuma shekara da kuma zamani ya kawo ni. To ina roƙon 'yan uwa da su taya ni da addu'a wajen Allah ya datar da harsunanmu da bakunanmu wajen karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Hakika Allah ya sani ban yi shirin fara karatu a irin wannan lokaci ba, kamar yadda na tattauna da wasu 'yan uwa, karatu bayan la'asar yana bani wahala ƙwarai, domin ni ma ina da ciwon nan na zamani wanda su dakta suke ta bamu magani, har yanzu dai ya ƙi warkewa na ulsa. To kuma mafi yawanci gaskiyar magana ta fi bani wahala daga bayan la'asar zuwa shan ruwa. To amma wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Shi malamin da yake gabatar da tafsiri a wannan guri ya samu uzuri, kuma kusan kwana 2 zuwa 3 muna ta tunanin wa zai yi gabatar. Ƙarshe shugaba ya yanke hukuncin cewa ko da ba zan iya ba, na zo na fara ko da minti 30 ne a riƙa taɓa wani abu. In Allah ya sa an samu wanda zai canje mu, sai ainihin mu ɗora, sai ya ɗora daga inda muka ainihin tsaya. To da haka muna roƙon Allah ya datar da mu. Kasancewar uzurin da na faɗa a farko, ba lallai mu riƙa kai awa ɗaya ba, ƙila minti 30, minti 40, abin da Allah ya sa muka samu sai mu ainihin yi haƙuri da shi haka, kuma mu roƙi Allah ya sanya masa albarka. Abu na farko da nake ma kaina nasiha da kuma 'yan uwa masu sauraro shine ikhlasi da kuma jin tsoron Allah da kuma yi don Allah da neman yardar Allah. Shi wannan aiki, ikhlasinka shine kaɗai abin da zai kuɓutar da kai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah yana karɓa ne kaɗai a gurin waɗanda suke yi don Allah. Ni da zan faɗa, da zan yi magana, da za a jawo in fassara, in ban yi don Allah ba, ba zan amfana da abin da za mu karanta ba. Allah ramma da zai jawo ayoyi, idan bai yi da ikhlasi ba, ba zai amfana da abin da za mu karanta ba. Idan har da ni da mai jan bakin ba mu amfana da abin da za mu karanta ba, kai da kake sauraro, kai kanka in baka yi da ikhlasi ba, ba lalle ne ka amfana da abin da za a faɗa ba. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen dacewa da ikhlasi na wato ainihin Wato ainihin yi don Allah da kuma yi domin sa. Duk wanda ya yi don Allah ya huta, wanda kuma yi don wani Allah ko don a biya shi ko wani a makamancin wannan, hakika yana cikin asara da taɓewa mai tsananin gaske. A farkon zuwanmu wannan area da wannan ƙasa, mun tsinci kanmu ne a cikin wata al'umma da ba mu cancanci mu karantar ba ko mu koyar, amma yanayin society da al'ummar da mu tsinci kanmu a ciki yasa dole ne ga zama ka ba da taka irin gudunmawar domin ci gaban addinin Musulunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya mana cewa ballighu anni walau aya, ka isar da saƙona koda da aya ne. Lafazin walau aya yana nufin ma koda abin da bai kai aya ba, idan ka sani to kai ƙoƙarin sanar da wani wanda ba kai ba, shi ma ya amfana da wannan abin. To wannan yasa ɗan abin da kake da shi komai ƙanƙanta shi sai kai ƙoƙarin karantar da wasu, sanar da wasu, don ku yi tarayya cikin ladan, ba wai don ka iya ba, ba wai don ka isa ba, ba wai don ka ƙware ba, ba don ka zama gwani ba, a'a, don isar da saƙon addinin Allah ya zama cewa ya kai duk inda ake so ya kai, don kar mu faɗa cikin zargi. Ga wata al'umma tana buƙatar ilimi, ga wata al'umma tana buƙatar karatu, kuma kana da abin da za ka iya karantar da ita, amma jin kana jin baka isa ba ko baka kai ka yi ba, ka ƙi ka karantar ko ka ƙi ka taimaka wajen su fahimta. To in an zo wannan al'ummar tana da hujja a gaban Allah akan cewa ba aiko mata da wanda zai tunatar da ita ba. To wannan yasa ya zama mana wajibi da mu iyayenmu wajen mu ga wacce irin gudunmawa za mu ba wa wannan al'ummar da ɗan abin da Allah ya hore mana, ko da muna ganin cewa ba mu cancanta ba ko ba mu kai mu yi ba. Haƙiƙa idan ka duba shurut da dawabit na tafsirin Alƙur'ani mai girma, ka san abu ne mai nauyi, abu ne da wato ainihin ya kamata a ce sai manya-manyan jibga-jibgan gingima-gingiman malamai. To amma tsakani da Allah, idan ka kalli waɗannan abubuwan da su ne ma'aunin fara tafsirin, to sai ka kalli kuma ma'aunin al'ummar da kai suke a gabanka za ka yi wa karatu. To muna roƙon Allah da mu da ku, Allah ya amfanar da mu abin da za mu karanta, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su zama wato ainihin Allah ya yi amfani da su wajen shirya da bayin Allah. Muna roƙon Allah yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi baki ɗayan mu. Idan na tsinci kaina a irin wannan aikin, kullum nakan tuna manyan malaman mu waɗanda suka zama sular koya mana wannan aiki, wasu su da yawa ba sa duniya, sai su ce a'a mu zo za mu iya, ko da muna ganin kaza sai su ce a'a aje insha Allah ta'ala Allah zai taimaka. To kuma gashi ana ta tafiya a layin har inda Allah ya kawo mu. Akwai bayanai da ya kamata mu gabatar kamar haka. Abu na farko, insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa, ba za mu riƙa kai awa ɗaya ba. Abin da ya sauƙaƙa minti 40, in ya yi yawa minti 50, insha Allah za mu riƙa tsayar da karatu. Tambayoyi ko da akwai su za mu ba da su damar su ne a ƙarshen karatu, kuma in son samu ne a zama a rubuce kafin wato ainihin in dai ba da buƙatar kai tsaye na baki ɗin ba. Na biyu, yana da kyau mu yi haƙuri da juna da Allah ya haɗa mu tare. Shi Alƙur'ani da muka sa a gabanmu wani irin littafi ne da hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya so kan mu Alƙur'anin, to Alƙur'anin bai bar shi ba. Ina son wannan ya shiga zuciyarmu tun karatunmu na farko. Ƙur'ani hatta manzon Allah da Allah ya saukarwa bai bar shi ba, sai da Ƙur'ani yayi manzon Allah wa'azi sallallahu alaihi wasallam. An fahimce ni ko? To idan Ƙur'ani ya yi wa manzon Allah wa'azi, idan Ƙur'ani ya faɗi laifin manzon Allah, in Ƙur'ani ya ce manzon Allah ka gyara kaza, in Ƙur'ani ya ce manzon Allah ka yi kaza, to da ni Da Alaramma da kai mai saurare na, mu waye mu da Qur'ani ba zai mana gyara ba? Da haka kar ka ji wata ran an faɗi laifinka ka ɗauka ko malam kila ya leƙo sirrinka ne ko ya leƙo gidanka ne. A'a, yanayin karatun ne. Da Alƙur'ani ba ya zo sai da ya fara ce da manzon Allah wa anzir ashiratakal aqrabina, kayi gargaɗi, kayi wa'azi ga ƴan uwanka na kusa. Annabi da su ya fara kafin ya fara yi wa kowa wa'azi, da ƴan uwansa ya fara, saboda idan ƴan uwansa ba su sha ba, kaga ai wani ma ba zai sha ba. To wannan yasa haka salon Alƙur'ani yake, babu wanda ya bari. Asali ni ban san ka ba, ban da alaka da kai, amma ta iya karatu ya biyo ta kanka. Mu kanmu da muke karanta, wata ran mukan yi wa kanmu karatu. Na sha faɗi a wasu guraren, in na je wani karatu wani lokaci, in na je sai in kasa bacci, sai na riƙa jin kamar ni kaina ba na aiki da waɗannan abubuwan da nake karantawa, sai abin ya tayar min da hankali, ya hana ni bacci a wani lokaci. To don haka kar ka ji cewa karatu ya biyo ta kanka. Asalin manufar mu shine ya za a yi da ni da kai da mu baki ɗaya mu haɗu mu tafi aljanna, ba wai ba ta maka rai ba ko ya faranta maka rai. Sannan yadda kake jin ba a taɓa ka ba ko karatun kana jin daɗin sa, wala wata ran zai biyo ta kanka, in dai don Allah ake yi. In ba don Allah ake yi shine sai a yi ta yi don a burge mutane kullum, a faranta musu rai, a jiyar da su daɗi. To ba haka karatu yake ba. In dai ana yi don Allah ne, in wata ran kaji ya ma daɗi, wata ran sai kaji ya taɓa ka. Mu zama masu yi wa junan mu uzuri, ko da ƙila mai karatu ya maka wani abu da ba daidai ba, to mu zama muna ba wa junan mu uzuri. Allah ya datar da mu. Gaskiya ban tsaya bincikar mai tafsirin da ya gabatar yake gabatarwa a bara ba, ina ya kwana ko ina za a tashi, saboda tafsiri na san ba littafi, Qur'ani ba littafi ne da ake mai wannan irin hawan kawaran ba, kawai wani ya aje wani ya hau. Musamman ni da ba malami ba, ka gani almajiri ne, bai yiwa ni ban san inda ya tsaya ba in zo in ce zan ci gaba daga nan. Wannan yasa ni ma na duba inda yake da ɗan laushi laushi da sauƙi sauƙi a guri na, sai na ɗauko na ce to nan za mu abin nan. Da haka za a yi haƙuri, ba lallai in ɗora daga inda aka gabata ba a bara ko wani a makamancin wannan. Akwai tafsiri da muke gabatarwa wanda zai zama kawai ɗorawa za mu yi a kai gwargwadon hali. Don haka waɗanda za su bi mu ta kai tsaye da waɗanda za su bi mu a gabanmu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu fara tafsiri a cikin suratul Talaq a bana a wannan masallaci in Allah ya amince. Suratul Talaq tana cikin izufi 5 na Alƙur'ani ta ƙasa. Idan ka ɗauka kan farkon izufi, ya ɗauka ya fara daga suratul Juma'a. Bayan suratul Juma'a akwai suratul Munafiqun. Bayan suratul Munafiqun akwai suratul Taghabun. Bayan ta kuma akwai suratul Tahrim. Sannan sai suratul Talaq. Bayan suratul Talaq sai suratul Tahrim. To wannan ita ce sura kenan idan ka lissafo ta huɗu a izifi 5 ɗin ƙasa. To muna roƙon Allah ya datar da mu, ya ba mu ikon karanta daidai a ciki da kuma fassara daidai da kuma yin aiki da daidai. Suratul Talaq sura ce madaniya, tana cikin surorin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su a cikin garin Madina. Na faɗa ɗazu a farkon buɗe tafsirin suratul Nur da muka yi ga iyaye mata, cewa idan aka ce sura makiya ko sura madaniya, malaman usulul tafsir abin da suke bayani akan makiya da madaniya ba shine abin da muka shaji a bakunan malamai ba, cewa suran Makka da suran Madina. A'a, idan aka ce sura makiya ana nufin surar ta sauka ne a garin Makka ko a wajen garin Makka, amma sharaɗin shine Kafin annabi ya hijira ya bar Makka ya koma Madina. Duk surar da Allah ya saukar da ita kafin annabi ya hijira, sawa'un a cikin Makka ta sauka ko a wajen Makka, ko annabi yana kan hanyar zuwa tafiya, ko a wani zuwa je wani ziyara ko wani aiki ko wani kasuwanci, in dai ya sauta sauka ne surar kafin annabi ya hijira ya bar garin Makka ya je Madina, sunan wannan surar makiyya. Idan aka ce sura madaniya, yana ɗaukar cewa surar Allah ya saukar da ita ne bayan annabi ya yi hijira daga garin Makka ya koma Madina, ko da ba a cikin garin Madina ta sauka ba. Ta yi wa annabi ya bar Makka Madina lokacin ya tafi umara, aikin umara a garin Makka, Allah ya saukar mai da surar ko ayoyin. Har yanzu ba za a kira su makiya ba, saboda annabi ya riga ya bar Makka ya koma Madina, yanzu wani uzuri ne ya fito da shi, wannan surar za a kira ta madaniya. Wannan shine istilahi da bayanin da ake tsakanin makiya da madaniya. Duk surar da Allah ya saukar da ita bayan annabi, kafin annabi ya hijira, sunanta makiya. Surar da annabi ya so Allah ya saukarwa da manzon Allah bayan annabi ya riga ya yi hijira, sunan wannan surar madaniya. Ina fata mun gane. To wannan sura ta suratul Talaq tana daga cikin surorin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa da manzon Allah bayan ya yi hijira ya koma garin Madina. Surar tana da sunaye guda biyu. Ana kiranta suratul Talaq, wannan shine sunanta na yanka na asali. Sannan ana kiranta da suratul Nisa'il Qusra, suratul Nisa'i, surar mata, al-qusra wacce take takaitacciya. Wannan lafazin al-qusra an samu kai tsaye daga Abdullahi dan Abbas, yana kiran surar da haka. Akwai lafazin da shi ma ya shahara, suratul Nisa'i sughra, suratul Nisa'i karama. Da as-sughra da al-qusra duka tasgiri ne da taqasiri da ake ciratowa daga suratul Nisa'i, domin akwai suratul Nisa'i a Qur'ani wanda ita ce sura ta nawa? Ita ce sura ta uku a cikin jerin giyar surorin Alqur'ani, ta huɗu, suratul Fatiha, suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa'i, ita ce sura ta huɗu. To ita wannan suratul Nisa'i tana ɗauke ne da hukunce-hukunce da ya shafi mata da ma waɗanda ba su ba, kamar yadda ita ma suratul Talaq tana ɗauke da hukunce-hukunce, wasu ahkam da suke da alaƙa da mata da kuma zamantakewar aure, musamman wasu ahkam na fiqihu na hukunce-hukuncen abin da ya shafi jinin al'ada, idda, saki da wasu abubuwa makamanta wannan. To shi sa sai ake kiranta suratul Nisa, surar mata, kamar yadda muke da suratul Nisa ta huɗu a cikin jerin surar Alqur'ani. To amma waccan babba ce, sai a kira wannan da al-qusra ko as-sughra, wato takaitacciya ko kuma wato ainihin karama akan waccan ta farko. Ina fata mun gane. Wannan yana daga cikin sunayenta da ta shahara su guda biyu, ko ka kira ta suratul Talaq ko kuma suratul Nisa'i sugura ko kuma suratul Nisa'i qusra, kamar yadda ya tabbata daga bakunan wato ainihin malaman tafsiri. To a yau abin da na tsara bayan waɗannan bayanai da na yi shine sai ya zama wato ainihin dawo gabatar da muƙaddima na buɗe ita wannan sura na wato ainihin suratul Talaq. Amma duk da haka, kafin mu ci gaba da muƙaddimar, zan roƙi Allah ya karanta mana ko da aya ɗayan farko, sai ya zama mun gina wato ainihin muƙaddimar mu akan ita wannan aya ta farko ta cikin suratul Talaq, insha Allah ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Allahu akbar.
واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Allahu akbar.
وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Allahu akbar.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim, bayan Allah ya buɗe da sunansa mai rahama mai jin kai, wanda lafazin bismillahi akwai abin da aka shafe, bi ma'ana abda'u bi bismillahi, ina mai farawa da sunan Allah Ar-Rahman, wanda siffarsa ne mai rahama, Ar-Rahim siffarsa ne mai jin kai. Da Ar-Rahman da Ar-Rahim sunayen Allah ne kuma siffofinsa ne, sunaye ne da suke haɗe da siffarsa. Idan ka dubi surorin Alƙur'ani gabaki ɗayansu, Allah ya buɗe su da Bismillahir Rahmanir Rahim, in ban da Suratul Tauba. Suratul Tauba Allah bai buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim ba, saboda Allah ya saukar da ita a tsakiyar yaƙi da annabi yake gauzawa tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin kafirci tsantsa da musulunci tsantsa. Sai ya zama da cewa ayoyin sun fara da zafi-zafi da bara'a, yadda ba a da buƙatar wannan sassauci da rahama da jin kai a daidai wannan lokaci. To amma ita bismillah ɗin a Ƙur'ani, yadda adadin surorin suke 114, haka bismillah take 114. Allah ya ɗauko wannan bismillah da ba a sa ta a farkon Suratul Tauba ba, Allah ya kawo ta a cikin Suratul Namli, idan Allah rama zai iya tunawa. Abba, ina mic ɗinmu ne guda? Na'am. Bismillah. Na'am. Kisa na Bilkisu, Suratul Namli.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Jayyid, jayyid.
إنه من سليمان.
Wa innahu
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Kun ji bismillahir rahmanir rahim.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
To Allah ya kawo ta a cikin wannan sura ta Suratul Namli. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. An gane ko? Rike wannan arma. Sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya kawo ta. To da haka ita ma adadin yadda adadin surorin suka zo a Qur'ani, haka adadin ta ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. To Suratul Talaq tana daga cikin surorin da suke ɗauke da hukunce-hukunce na fiqihu. Wannan yasa sai na ga a muqaddima ya kamata mu kawo ta'arifin ta a lugha da istilahi da kuma maganganu akan malaman al-mazahibul arba'a, wanda muka gina hukunce-hukuncen addinin mu akan su, fahimtocin su, wanda muka gina fahimtar Alqur'ani da sunna akan maganganun su. A asali at-talaq a lugga da yare na Larabci, idan aka ce al-itlaqu ana nufin at-tarku. In aka ce al-itlaq ana nufin at-tark, shine barin abu. In aka ce ka saki abu, kana nufin ka bar shi. Domin kowace kalma in ka ganta da Larabci tana ɗauke da ma'ana guda biyu: akwai ma'anarta na lugha, akwai kuma ma'anarta na ilimin yaren fannin, me ake nufi a yaren fanni da ake magana, da kuma akwai ilimin fassararta da ma'ana ta lugha, luggar wannan yaren. Akwai kuma ilimin wato ma'anarta na wato ainihin yaren wannan fanni. To a yaren Larabci asalinta al-itlaq at-tarku ne.
Bari kawai.
A istilahi na yaren fanni na shari'a Sukan fassarawa da hallu aqadin nikahi bi lafzin makhsusin. Shi ke nan ma'anarsa kawai shine warware kullum aure da wasu wato ainihin lafuza waɗanda suke keɓantattu. Warware ƙulla aure da aka yi tsakanin miji da mata bi lafzin makhsusin, da wani lafazi wanda yake keɓantacce. Akwai wasu lafuzza da shari'a ta gindaya su, ta tsara su domin amfani da su wajen warware wannan auren da aka ɗaura ko wannan auren da aka ƙulla. Ina fata mun gane. Idan namiji ya yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan lafuzza, to automatic ya wato ainihin raba aure na alaƙar aure tsakaninsa da matarsa. Dukkan malaman mazahibul arba'a sun yi ittifaƙi tsakanin cewa lallai ittafaqatil mazahib al arba'a ala annahu shar'iyyun bil kitabi was sunna wal ijma'. Duka sun yi ittifaqi akan cewa saki shar'antaccen al'amari ne a cikin addinin musulunci bisa dalilai na alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin sun yi ittifaqi akan wannan. Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa yana daga ciki, maganarsa shine ya ce wato ainihin shi wannan sakin a gurin mazhabar Hanafiya suna cewa wato ainihin mubahun indal haja, wani halattaccen abu ne a yayin da ake da buƙatar shi, halal ne. Ina cikin abin da zaka ga al'umman mu tana da kyamatar shi a yau, amma halattaccen abu ne. Abin da ke da kyamata a cikin saki shine me yasa ai sakin, da wani dalilin ai sakin, kuma yaya ai sakin. To rashin bin karantarwar shari'a da ba ma yi wajen abin da ya shafi sakin da yadda za a tafiyar da shi, shi yasa abin sai ya zama idan an yi shi yake zama wani tashin hankali, yake zama wata musiba. Amma yadda sallah take addini ne, haka saki yake addini. Yadda Allah yake da hukunce-hukunce akan sallah, haka Allah yi bayanin hukunce-hukunce akan saki. Da haka Imamu Abu Hanifa yake cewa abu ne da yake halattacce yayin buƙata. A mazhabar Malikiya suka ce makaruhun bila sababin, yana zama abin kyamata ne idan an yi shi ba tare da sababi ba, ba tare da dalili ba, sai ya zama abin kyama kuma abin ki. Imamu Shafi'i ya ce mubahun kal Hanabila, sai zama yana da ra'ayi ɗaya da Imamu Abu Hanifa cewa wato ainihin wani abu ne da yake halal ko da wato ainihin babu dalili. Abin da za mu fahimta a cikin waɗannan bayanan a nan shine abin da yake a asali shine halas ne, sai dai yanzu hanyoyin da aka bi wajen gudanar da shi, to su ne yanzu za mu fahimci an bi shari'a ko ba a bi shari'a ba, an yi abin da yake daidai ko ba an yi abin da ba daidai ba. To wannan shi ne abin da wato ainihin zai tabbatar mana da wato ainihin wannan. To idan muka dawo, malamai sun tattauna akan asbabu nuzulu hadhihi sura ko sababu nuzulu hadhihi sura, me dalilin saukar wannan surar ko kuma me dalilin saukar waɗannan ayoyi da suke cikin suratul wato ainihin talaq, me dalilin saukar su? To da yawa daga cikin malaman tafsirin alqur'ani, idan ka bibiya kamar tafsirin Ibn Jarir Tabari, kamar tafsirin Ibn Kasir da sauran malaman tafsiri, sun yi magana akan asbabun nuzul na saukar wannan sura guda biyu ne. Da yawansu sun yi magana akan wannan, cewa dalilin saukar wannan sura abubuwa ne guda biyu kamar haka. Na farko, sun kawo dalili kamar tafsirin da yake gabana Aisar Tafasir na Ibn al-Jauzi, Ya ce yana daga cikin dalilin saukar wannan ayar, sai ce kaulani. A magana ta farko, annaha nazalat hina tallaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hafsa. Wannan sura Allah ya saukar da ita ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki ɗaya daga cikin matansa, ita ce na Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da wannan sura. Wasu malamai sun kawo wannan daga cikin dalilin saukar surar. Magana ta biyu shine akwai Abdullahi bin Umar, bayan ya saki matarsa, shi ma sakin da bai dace ba, annabi ya samu labari ya sake ta a yanayin da take cikin jini na al'ada. Annabi sai ya umarce shi da ya mayar da ita, ya riƙe ta har sai ta fita daga jini, ta samu tsarki, kuma bai kusance ta ba, sannan sai ya sake ta idan yana da nufin sakinta. Duka idan ka kewaya cikin asbab da malamai suke kawowa na saukar wannan sura, zaka ga waɗannan hadisai guda biyu da suke kawowa, ko dai hadisin na Aisha, na Hafsa yar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mai yadda, wanda annabi ya sake ta, Allah ya turo mala'ika daga saman sama ta bakwai cewa annabi ya mayar da ita, irji'aha fa innaha sawwamatun qawwama, kamar yadda ita domin ita mai yawan yin azumi ce kuma mai yawan wato ainihin tsayuwar dare ce. To bayan Allah ya mai wannan umarni, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da wannan sura dan a yi bayanin shari'a yadda ake saki a musulunci, waɗanne matakai ake bi. Shin kawai daga mace ta ɓata maka rai sai ka ce ta tafi gidansu, ko ka ce na sake ki, ko akwai wasu matakai da wasu shuru da wasu dawabit da sai an bi su an kiyaye su sannan ake tabbatar da saki? Dole akwai wasu ka'idoji. Shi sa aka ce da annabi ya dawo da ita, shi ma sai a saukar mai da ayoyi tukuna don a yi bayani saboda al'ummarsa ta faɗaku su gane cewa ga yadda ake saki kuma ga yadda ake wato ainihin idda da kuma sauran abubuwa da suke da alaka da wannan. Wasu ka ce a'a, shi sai da Abdullahi dan Umar ya yi saki ne na bid'a, domin yana daga cikin saki na bid'a ka saki mace tana cikin jini, ko ka saki mace tana da juna biyu. Duka wannan ciki ne, wato saki ne wanda wato ainihin ake kaddara shi daga cikin saki wanda bai dace ba. To sai ya zama cewa ana yin saki ne idan mace ta riga ta samu tsarki, ta fita daga wato ainihin jini na al'ada, ta samu tsarki, to a wannan lokacin in aka yi mata saki, to ya zama wannan saki ne tabbatacce wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. To waɗannan dalilai guda biyu suna daga cikin manya-manyan dalilan da malaman tafsirin Alkur'ani suka kawo, waɗanda su ne sabubban saukar wato ainihin ita wannan sura ta Suratul Talaq a gurin wato ainihin malamai na tafsirin Alkur'ani mai girma. Aya ta farko da aran ma ya karanta, za mu ga Allahu subhanahu wa ta'ala ya buɗe ta da ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna. Allah ya kira ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza tallaqatumun nisaa, idan zaka saki mata, fatalliquhunna, ku sake su, li iddatihinna, akan iddasu, wa ahsul idda, Allah ya ce kuma a tsare wannan iddar, a kiyaye ta. Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, kuma ku ji tsoron Allah Ubangijinku wajen wato ainihin tabbatar da kun bi dokokin Allah wajen saki akan idda akan yadda ya dace. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da mata idan kun sake su daga ɗakunan su. Wala yakhrujuna, su ma kar su fita idan an sake su. Wala yakhrujuna illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyina, ba za a fitar da su daga ɗakunan su ba sai idan sun zo da wata alfasha bayyananniya. Allah sai ce wa tilka hududullahi, waɗannan su ne dokokin Allah. Wa man yata'adda hududallahi, wanda duk ya ƙetare dokokin Allah, faqad zalama nafsahu, haƙiƙa ya zalunci wato ainihin kansa. Allah sai ce la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Allah ya ce ba ku sani ba zaman da za su yi a ɗakunan su, ta yiwu Allah ya farar da wani al'amari wanda ba a san da shi ba. Ta yiwu zaman da za su yi na idda har su gama tsarkin da Allah ya tana za su yi, Allah ya saukar da wani hukunci, ko kuma Allah ya sa wato ainihin mai gidan ya gane sakin da iyaye kuskure, Ko kuma ita ta gane ta yi kuskure ta bashi haƙuri. Wani al'amari dai yana iya faruwa ƙarƙashin zaman da za ta yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wato ainihin wani hukuncinsa wato ainihin na daban. Kamar yadda na faɗa, Ibn Jauzi ya faɗa ƙarƙashin wannan aya, yake cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna." Asali wannan khitab ɗin, wannan tattaunawar, Allah ya yi kiran ne zuwa ga annabi, khitabun ne lin nabiyyi. Allah ya yi kira ne ga annabi, wal mu'minuna dakhiluna ma'ahu, masu imani sun shiga tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan kiran. An gane ko? Asalin kiran, Allah ya yi kira annabi ba dan komai ba, dan waɗancan dalilai guda biyu: ko dan cewa sakin da iwa Hafsa Allah ya sa ya dawo da ita, dan Allah ya koyar da shi yadda ake sakin a shar'ance, don dama Allah ya gaya mana: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah."
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Ko dai ya zama cewa Allah ya yi kiran ne don wannan buƙatar, don Allah ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi", hakika ya kasance a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam uswatun hasana, akwai abin kwaikwayo wanda yake mai kyawu, wanda ya kamata masu imani musulmai su yi koyi da rayuwar annabi a cikin duk abin da Allah ya turo shi. To ana son ya zama abin da zaka ɗauka ya zama ka koyi addininka, ka koyi mu'amalolinka, ka ɗabbaƙa su a cikin naka, ya zama ka koyo ne daga makarantar manzon Allah, ka koyo ne daga gidan manzon Allah, ka koyo ne daga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa Allah ya turo manzon Allah, ya turo mai da alƙur'anin, ya zama ɗaya bayan ɗaya a hannunsa, ba don komai ba, don a koya daga gurinsa. "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir." Sai zama a gurin manzon Allah ake koyon ibada. Shi yasa da annabi ya sallah sai ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuga ina sallah. Aikin haji, annabi ya ce: "Khudhu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Duk wani abu na ibada, wani abu na aiki, ana koya ne daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zama abun koyinka ba manzon Allah ba ne, abun kwaikwayonka wajen ibada, wajen zamantakewar aure, mu'amaloli, kasuwanci, ba da annabi kake koyi ba, kar ka yi tunanin za ka tashi a tutar manzon Allah ranar alkiyama, don Allah ya turo manzon Allah ne don a yi koyi da shi. To shi yasa tunda Allah yana son ya koyar da annabi da al'ummarsa, to sai Allah ya kiran ga annabi. Allah sai ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu", ya kai wannan annabi. Sai Allah ya ce: "Idza tallaqatumun nisaa", idan zaka saki wato ainihin mata, fa talliquhunna li iddatihinna, to ka sake su akan iddar su. Ashar Muhammad Aminu Shankiti, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa, Allah ya ji kansa da rahama, mai littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, da ya zo ƙarƙashin wannan kiran da wannan ayar sai ce dama duk a Qur'ani idan kaga Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ɗayan abu uku ne: ko dai ya zama kiran nan da Allah yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ba annabi ake nufi ba, ana nufin al'ummarsa ne, amma dan dokar ta faro daga sama sai a faro daga kan mai gida. Ina fata mun gane, sai a faro da kan shi don a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ina fata mun gane, sai ya zama an fara ta kan shi, ba shi din ake nufi ba, a'a, dan al'ummarsa ne su faɗaku gama daga inda dokar ta somo asali. Na biyu ya ce ko kuma ya zama da cewa a'a, Allah yana magana ne da annabin da kuma al'ummarsa baki ɗaya. Yanzu shi ma ɗin ta shafe shi kuma ta shafi al'ummarsa wa baki ɗayansu. Na uku kuma kana iya samun dokar da Allah zai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ɗin ake nufi, al'ummarsa ba ta ciki, kuma ba ana nufin shi da wasu ba, a'a, shi kaɗai ake nufi. Wannan yasa dole sai kana sanar da kana ka san alqur'ani kuma kana bibiyar tafsiran malaman alqur'ani don ka riƙa sanin ina ake aza wannan da wannan. Kar ka ɗauko umarnin da ga annabi kaɗai ake magana ka zo ka fassara shi akan al'ummar annabi ko kuma ka ɗora shi akan wasu, ko ka ɗauko a umarnin da al'ummar annabi ake nufi ba annabin ba, Sai ka ɗora shi ga annabi ka ce gashi nan ma, kamar waɗanda suke ɗaukar alƙur'ani su ce ba su da buƙatar hadisi a cikin fassara alƙur'ani, ko kuma waɗanda suke ɗauko ƙur'ani daga cikin waɗanda ba musulmai ba su ce za su karanta su kafa wa musulmi hujja da ƙur'ani. To ba za ka iya kafa wa musulmi hujja da alƙur'ani kawai don ka je ka karanta ka fassara ba, har sai ka bi meye maganganun malaman tafsiri akan wannan ayar. Ina fata mun gane. Malam Muhammad Aminu Shinqiti sai ya kawo mana misali, ya ce daga cikin kiran da Allah yake magana da annabi da al'ummarsa, sai ya ce irin wannan kiran yana daga ciki. A nan gurin kaga da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa, kaga yanzu Allah ya yi kira ne zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam kai da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ma da ya kira shi karara, ɗaya daga cikin sunayen da Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran manzon Allah da shi. Mun sha faɗi a Qur'ani Allah baya kiran sunan annabi karara ya ce ya Muhammadu, duk Qur'ani babu, ba girmamawa ba ne ka ce ya Muhammad. Allah ya hana ka kira manzon Allah da irin wannan lafazin. Duk Qur'ani ba inda Allah ya taɓa ce mai ya Muhammad. Idan Allah zai kira annabi irin wannan kiran da yake yi, to sai dai ya kira shi da wata kinaya da wani nickname da yake nuna da annabi Muhammadu Allah yake, ba tare da ya kira sunan shi na yanka ba, sunan shi da suna ba. Ina fata mun gane. Irin wannan gun ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisa, kaga da annabi Muhammad Allah yake, amma Allah bai ce ya Muhammad ba idza tallaqatumun nisa, saboda Allah da kansa yana girmama sha'anin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zaka samu gashi nan a gaba kaɗan zai ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. A baya zaka samu gashi nan a wasu guraren ya ayyuhan rasulu. Karanta mana arama.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Fa in lam taf'al.
فإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Suratul Ahzab ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Wani gun ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
To duka waɗannan Duka waɗannan guraren idan ka bi zaka ji Allah yana kiran annabi Muhammad ne, sai dai ya ce mai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu. Wani gun ya ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
qumil layla. Wani gun ya ayyuhal muddathir.
يا أيها المدثر.
Sai ya ce me?
قم فأنذر.
Bayan nan.
وربك فكبر.
Tufafi fa.
وثيابك فطهر.
Gumaka.
والرجز فاهجر.
Wannan duka umarni ne Allah yake so iba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah baya kiran shi da sunan shi ya Muhammad, sai dai ya kira shi da wani suna mai daraja mai matsayi, ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhan rasul ko ya ayyuhal muzammil ko ya ayyuhal muddassir. Shi yasa duk Qur'ani so huɗu ne Allah ya ambaci sunan annabi Muhammadu, kuma duka labari Allah yake bayarwa. Duka labari ne, ba kiran shi yake ya bashi umarni ba, saboda kimanta sunan da darasta shi. Guri na farko a ramba ma kana Muhammadu.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Kaga wannan guri na farko kenan, Allah labari yake bayarwa, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, annabi Muhammadu bai kasance baban ɗaya daga cikin ku ba, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Afa in mata.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Wa man yanqalibu ala
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Wannan shine guri na biyu. Guri na uku, farkon suratul Muhammad alaihi salatu wassalam, alladhina kafaru.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Walladhina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Sallallahu alaihi wasallam. Kafara anhum.
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Wannan shine guri na wato ainihin guri na uku, a gurare guda uku kenan. Guri na huɗu zaka same shi, huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Wa kafa billahi.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne gurare guda biyar da zaka samu, guda huɗu da zaka samu Allah ya ambaci sunan Annabi Muhammad, amma dukkaninsu Allah yana ba da labari ne, ba Allah yana kiran shi ba ne irin yadda Allah ya saba kiran annabawa. Annabawa haka Allah yake kiran su, irin kiran da ɗa yake wa uba ko irin kiran da wanda ya isa zai wa wanda ya isa da shi. An gane ai? Haka zaka samu Allah yana musu irin wannan kiran na kai tsaye a cikin Alkur'ani. Yanzu daga cikin annabin Allah, Annabi Ibrahim, yana daga cikin wato ainihin shugabanni kuma daga cikin khalilai waɗanda suke 'yan gaban goshi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, amma Allah yana kiran shi da sunan shi kai tsaye. Allah ya ce ya Ibrahim.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Allah ya taɓa kiran Annabi Musa, ya ce ya Musa.
يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك.
Allah ya kira Annabi Isa, Allah ya ce ya Isa ibn Maryama, anta qulta lin nasi.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Allah ya kira Annabi Dawud, Allah ya ce ya Dawudu.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
To irin wannan kiran zaka ga Allah yana yi wa annabawa da yawa a cikin Alkur'ani, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Dawudu, ya amma Allah bai taɓa yi wa Annabi Muhammadu irin wannan kiran a cikin Alkur'ani ba, bai taɓa yi ba. In ka ji Allah ya kira Annabi Muhammadu, sai irin wannan kiran na ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, saboda Allah da kansa yana girmama sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To Muhammad Aminu Shankiti ya ce idan kaga irin wannan kiran yana baya fita ɗayan abu uku a cikin Alkur'ani. Ko dai zama Allah yana kiran annabi ne, amma kiran ya shafi annabin da al'ummarsa. Kamar wannan gurin za a yi bayani akan hukuncin saki ne, to ya shafi manzon Allah da kuma wato ainihin sauran al'ummarsa, domin annabi yana yin aure kamar yadda al'ummarsa take yin aure, da haka ya shafe shi hukuncin kuma ya shafi al'ummarsa. To tunda Allah yana so yi doka mai yi hukunci, sai Allah ya faro daga kansa, sai kuma ya gangaro kan wato ainihin al'ummarsa baki ɗaya. Kaga misali na farko kenan. Misali ba ana magana ne da al'ummarsa, za ka samu wannan a cikin suratul Isra'i. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu
وقضى ربك ألا تعبدوا وبالوالدين إحسانا.
Imma yablughanna.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Wa qul lahumā.
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
واخفض لهما جناح الذل.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
A nan gurin Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba shi Allah yake nufi ba, yana nufin al'ummarsa. Allah bayan ya faɗa cewa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Ubangiji Allah ya hukunci ya zartar kar a bauta wa kowa sai shi, ba a bautar kowa in ba Allah ba. Allah bai taba yadda a bauta ma wani tare da shi ba. Allah ta'budu illa iyyahu, sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Sannan iyaye guda biyu, sai Allah ya ce a kyautata musu, a yi musu mu'amala mai kyau, a jiyar da su daɗi, a musu abin da ya kamata. Sai Allah ya ce imma ya bulughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Allah ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya riski iyayensa suna wato ainihin har su kai lokaci na girma na tsufa, Allah ya ce fala taqul lahumu, sai Allah ya ce kada ka faɗa ma iyayen naka. Nan fala taqul, Allah yana magana da Annabi Muhammad ne, kar ka ce da su lahuma, su bin uwa da uba, ka ce da su uffin, bi ma'ana kar ka musu tsaki, ka sa ka kai ka ce ko ka gaji ko wani abu da za ka nuna ma iyayen ka ɓaci rai su umarce ka a halin da suke na tsufa ko manyantaka. Allah ya ce wala taqul lahuma, kar ka ce da su uffin wala tanharhuma, kuma kada kai musu shouting, kada ka kyare su ko kai musu tsawa. Sai Allah ya ce wa qul lahuma, ka gaya musu ya kai manzon Allah, qaulan, magana, kariman, ta mutunci da daraja da kimantawa. To a nan a mahallin shahid a nan Annabi ya taso ya samu iyayensa. Annabi tun yana cikin mahaifinsa ya rasu. Annabi bayan an haife shi da watanni Allah ya karɓi ran mahaifiyarsa, haka ne? Kaga yanzu hukuncin da Annabi Allah yake ko yana yi da al'ummarsa ne? Kaga ana yi da al'ummarsa ne, domin shi bai ma taso ya samu iyayensa ba. Amma ka dubi khitabin tattaunawar, Allah yana magana kamar da shi ake magana. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Alhali shi bai ma taso ya samu iyayensa ba. Yanzu ana faɗa wa manzon Allah ne, ba da shi Allah yake ba, amma saboda girman maganar ne da girman da biyayyar iyaye take da shi, sai Allah yana faɗa dokar tun da kan manzon Allah dan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ɗau al'amarin da girma. Amma kaga shi bai taso ya samu iyayensa ba sallallahu alaihi wasallam. To sai na uku shine wato ainihin zaka samu wato ainihin Allah madaukakin sarki yayi kira din, sai ka samu wato ainihin ya shafe shi, kuma wato ainihin ya shafuwa. Na farko shine muka yi bayanin wanda kiran ya shafe shi kuma ya shafi al'ummarsa, an gane ko? Sai kuma kiran da da al'ummarsa Allah yake, amma sai Allah ya kira shi, ina fata mun gane. Sai kuma wanda zaka samu shi kadai Allah yake magana da shi, bayan shi al'ummarsa ba da su Allah yake wannan maganar ba, wato ainihin kwata-kwata ba sa ciki. Shi kuma wannan arama zaka samu a cikin Suratul Ahzabi aya ta 50, Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha
وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها، إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم.
Ya ishe ka arama. Yanzu nan Allah yana magana da manzon Allah sallam, Ba da al'ummarsa yake ba, kuma ba tare da shi da al'ummarsa yake ba a gaba ɗaya. Allah yana magana da manzon Allah shi kaɗai ne. Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, idan aka samu wata mace wato ainihin da ta bayar da kanta kyauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in arada nabiyyu ay yastankiha, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ta ya aure ta, wannan idan annabi yana son ta, idan a samu wata mace zo ta gabatarwa da manzon Allah kanta, ta ce ya rasulullahi, na baka kaina ka aure ni. To a musulunci Allah ya halatta wa manzon Allah shi kadai wannan dokar. In arada nabiyyu ay yastankiha, idan annabi yana son ya aure ta, annabi yana son ta, to wannan automatic, ba tare da ɗaura aure ba, ba tare da shaidu ba, ba tare da waliyai ba, ba tare da gwaji ba, kai tsaye an aura wa manzon Allah ita. Amma wannan khalisatan laka, kai kadai ne wannan hukuncin, min dunil mu'minina, banda ba sauran masu imani. Wannan manzon Allah ne shi kadai da wannan hukuncin. Ina fata mun gane. Kaga wannan tutuwa ce tsakanin Allah da manzon Allah, doka ce, amma da Allah annabi kadai aka ba ma wannan damar. Kai da an ba Allah rama wannan damar, ya za a yi? Walanta ne Allah rama ta Abdulaziz, ai sai ya auri 10 a rana guda.
Ko 100 ba.
Ka gani? Ali ya bada wata doka, ba za ta fita ɗayan abu ukun nan ba. Ko dai Allah yana magana da annabin ne shi kadai, sauran masu imani kabba su shiga ciki ba kamar wannan, ko kuma Allah yana magana da annabin da yake tare da su, ko kuma a ba da annabi Allah yake ba, saƙo ne Allah yake so ya isarwa da al'ummarsa, amma sai a faro dokar daga kansa har zuwa ga al'umma baki ɗaya. Wannan shine muqaddimar suratul talaq na yau. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana, ya ba mu ikon gyarawa a gaba. Kamar yadda na faɗa, za mu riƙa taƙaitawa saboda yanayi na lokaci da kuma yanayi na azumi. Muna roƙon Allah ya sa mun fara a sa'a. Duk abin da yake na alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi, abin da yake na sharri Allah ya kaɗe mana. Allah ya sanya albarka a cikin wannan tafsiri da wannan masallaci da kuma wannan anguwa da wannan gari namu na Odkar mu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin, karo mana albarka da zaman lafiya. Naga mai girma hakimi ya samu halarta tafsiri, muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi zaman shi tare da mu da kuma sauran yan uwa da samu halarta. Allah ya ƙara mu rayuwar mu duka a baki ɗaya albarka. Wa bi hadal qadri, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu.